Gina rijiyoyi abu ne mai muhimmanci wanda ba makabartar baɗai har al'umma wasu suna waɗanda riyojin da waje al'umma suna amfana da abubuwan. Waɗannan da sun ka gina waɗannan riyoji, Allah ka gina musu nasu riyoji cikin aljanna. Alhamdulillah, wallahi mun ji daɗi ƙwarai. Kawo ruwa kusa da al'umma da makabarta ba ƙaramin abu bane, don da ma makabartar tana da buƙatar riyoji waɗanda idan an rasu an ka zo ana kwaɓa ƙasa domin a rufe ganye kamin a zuba burshen ƙasa.
A masu kallon mu, na san mai wannan kafa ta mutum Mai Biredi TV, a makon da ya wuce ya ga mun dora mai labarin wannan makabarta a wadda take cikin wani hali na ha'ula'i, wanda suna fama da matsala. Na farko ita ce a tsaron makabarta, kasancewar ɗakunan mai gadi da ke cikin makabartar sun lalace, a wanda kuma asali ma mai gadin ya rasu, babu mai gadin da ke gadin makabartar. Haka zalika a ginin makabartar duk ta bi ta lalace. Sannan kuma gashi suna fama da matsala ta ƙasa wajen rufe mamata da kuma kayan aikin a gyaran wannan makabarta da sauran abubuwa, wanda alhamdulillah bayan mun yi wannan bidiyo mun dora a wannan kafa ta mu ta Mai Biredi TV, a ɗaiɗaikun al'umma an turo mana tun daga mai naira 50, 100, 200, wanda mun tara kuɗi naira 21,500. Bayan mun tara waɗannan kuɗaɗe, akwai wasu bayan Allah wanda mun saba dama aiki tare da suwa, wanda sukan ba mu kuɗi domin mu yi rijiyoyi saboda Allah ta'ala, wanda alhamdulillah sun turo mana kuɗi, inda alhamdulillah wannan makabarta kamar sun kawo da cewa suna fama da matsalar ruwa waɗanda ake amfani da suwa wajen kwaɓa ƙasa duk lokacin za a mamaci da kuma lokacin da ake gyaran makabarta, wanda alhamdulillah sun ba da umarnin cewa mu gina rijiya guda uku a wannan makabarta. Muna fata Allah saka musu da alheri, biya su da gidan aljanna. Kuma a kuma ga wanda mun kai da su waɗanda ba mu iya kai ƙarshe ba akan wasu abubuwa da sun ka shahi gyaran makabarta, wanda duk abin da annan ne insha Allah za mu ƙara muku bidiyo mu nuna muku ku al'ummar da kun ka saba kallon mu da kuma al'ummar da suke ba mu tallafi a duk lokacin da mun ka dora. Kamar da mun ka sani cewa wannan makabarta dai makabarta ce wadda take da matuƙar faɗi, wadda kusa in ce duk cikin garin Gusau babu kamar ta. Tana fama da matsaloli wanda mutum ɗaya ko ƙungiya guda da wahala ta ɗauke nauyin dukkanin lalurorin wannan makabarta, wanda har yanzu ƙofar taimaka ma wannan makabarta a buɗe take ga duk wanda yake da hali. Wannan makabarta dai makabarta ce wadda ke nan yadda a nan cikin garin Gusau a jihar Zamfara. Allah yanzu insha Allah za mu kaddamar da gina waɗannan rijiyoyi, wanda insha Allah nan zuwa kwana 2 kuma za mu zo muku bikin buɗe waɗannan rijiyoyi waɗanda wannan bayan Allah sun ka ba da kuɗi a gina don Allah wannan makabarta. A mai unguwa da kana ɗaya daga cikin wanda mun kai hira da su a lokacin da mun kai wancan bidiyo, za mu so mu je a kun ka je da wannan makabarta za a gina.
To, alhamdulillahi, muna nan muna bakin ƙoƙari kamar yadda mun ka saba ka sani na gayyatuwa, ana sare-sare, a sare haki da sauran abubuwa na rufe kabarurruka da sun ka wanda aka yi saba yau da kullum.
A ya shi wannan gina rijiyoyi zai taimaka ma a wannan makabarta?
To, alhamdulillahi, gina rijiyoyi abu ne mai muhimmanci wanda ba makabartar baɗai har al'umma wasu suna waɗanda riyojin da waje al'umma suna amfana da abubuwan. Waɗannan da sun ka gina waɗannan riyoji, Allah ka gina musu nasu riyoji cikin aljanna. Alhamdulillah, wallahi mun ji daɗi ƙwarai. Kawo ruwa kusa da al'umma da makabarta ba ƙaramin abu bane, don da ma makabartar tana da buƙatar riyoji waɗanda idan an rasu an ka zo ana kwaɓa ƙasa domin a rufe ganye kamin a zuba burshen ƙasa.
A Mala Anas, ya kun ka ji da wannan aiki da za a fara muku yau?
To, alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala ya gwada mana wagga rana ta shi wanga Mai Biredi TV da ya ziyarce mu, ya kuma ba mu goyon baya ne, abunda mun ka rasa ya kare gaba ne za a yi muna. To, muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya samu waɗanda bayan Allah tunani sun ka hannunta mai sako a zo a gina rijiyoyi. To, muna godiya gare su, kuma abunda sun kai Allah ka biya su. Kamar yadda mai anguwa ya bayani ya ce makwabtaka ta mutanen da annan yankin yin rijiyoyin ba wai makabarta ɗaya ta shafa ba, duk wanda ka ba ruwa ya sha, Allah ya ma alƙawarin zai baka ruwa ka sha cikin gidan aljanna. To, muna godiya da wanga jagoranci na Mai Biredi, mu kuma da shugabanni na ciki, kamar yadda ya yi magana tun wancan tun last week da ya wuce bayani da mu kayan ayyukanmu da su hawaye waje masu taimako kakku gaza.
Muna son mu samu galabar nasarar wanga aiki kamin azumi ya dawo. Domin mi akwai shekarun da aka wuce mu, akwai ɗaiɗaiku waɗanda ka kare gabansu, kamar yadda shi mai biredi ya ce mutum guda baya iya. To hudda ce ta taimako daga naira 5 ba ta kaɗan, miliyan 1 in ka bayar ba ta yawa ba ga aikin Allah, in kai Allah zai mai ma da alkhairin ka. Alhamdulillah, gaba mu muna godiya da mu da mun ka ba da jinin mu ga wanga aiki, da waɗanda ka ba da dukiyoyinsu, da waɗanda ma ka cewa sannun ku da aiki, da wanda adda niyya Allah bai bashi ba. Ubangiji Allah ka sa mu cikin mu tarayya cikin lada. Allah ka sa wanga aiki zama tsira gare mu. Alhamdulillah, muna godiya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.